Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka, batu akan buga kuɗin Sahel na ƙungiyar AES wanda suka haɗa da Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Haka zalika ƙasar Gini ita ma ta shigo cikin wannan haɗaka a yanzu haka. Sai dai rahotannin da suke iske mu, ana shirin canjawa kuɗin suna daga Sahel zuwa wani suna na daban, sakamakon bawa wasu ƙasashen dama da kuma ƙasashen duniya wanda ba a yankin Sahel ɗin suke ba damar shigowa cikin wannan haɗaka. Haka zalika za ku ji wasu batutuwa da rahotanni akan ci gaban Jamhuriyar Nijar ɗin, Mali da kuma Burkina Faso da kuma Libya da Algeria, wacce su ma suke gab da shigo wannan alaƙa ta ƙungiyar AES ɗin. Sarauniya Mungu dai tana ɗauke da cikakken rahotannin da muke ɗauke da su tare da wasunsu ma. Sai dai kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum 'yan uwa 'yan Nijar, muna muku fatan alheri, alherin Allah ya kai muku, alherin Allah ya tabbata a Sahel gaba ɗaya. Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya kare Sahel, amin dan sa annabi. Sai daga mun ci Allah su tabbata a gare shi. To 'yan uwa 'yan Nijar, wannan labari dai da zamu kawo wa dai labari ne wanda yake kwantar da hankalin mutane kuma mutane su gane abin da yake faruwa, saboda mutane suna tambaya kaka har yanzu kuɗin wannan namu Sahel an ce an kammala aiki kuma ba su fito ba. Yaya haka? To journalist Mariam wannan wanda an ce da shi Bubu Mabel Jawara, journalist chroniqueur, shi ya fito yi émission a bisan shi, ya nuna cewa wannan kuɗi sun samu retard ne dalili da abu ɗaya. Ya ce wannan kuɗi an samu shi suna Sahel. To wannan kuɗi akwai mutanen da ba cikin Sahel suke ba za su so su shiga cikin harkar kuɗin wannan. To in aka sa musu Sahel kuma su ba a Sahel suke ba, ya kenan? To yanzu shawarar da ake nan ake yi, a diba a gani sunan wannan a sauya shi ko ka a sauya shi. Kun ga akwai garurruka kamar su Guinea Conakry suna so su shiga cikin wannan harkar kuɗi. Ya ce amma Guinea Conakry ba a cikin Sahel take ba. Banda haka nan ma kuma hallo akwai wasu. Ya ce to wannan shawarar ce ake nan ake ta yi, wannan kuɗi a bar su da sunan Sahel ko kuma a sauya musu suna. Yawwa, ya ce sa wannan abu shine l'une des raisons kamar wanda ta sa ya sa kuɗi ya yi ɗan retard, amma kuɗi ba ya da problem ko ɗaya. Yawwa. Ba idan ga haka nan ya ce kuɗin an darajanta su, kuma kuɗin za a buɗe banki a nan Mali, duk abin da yake zinariya ce wadda take fitowa daga ƙasar Mali za a kai su a banki a sa musu valar inda ta kamata. In kana so ka sayi zinariya sai ka je akwai Bank Islamic wadda take Dubai wanda Mali ta buɗe IAS, akwai kwant IAS. Duk abin da kake so ka saya a cikin garka IAS ba sai ka je ka maida shi wani ko dolar ko wani euro ba. Ya ce a'a, kawai sai ka je can wurin a sauya maka kuɗinka a Sahel ka sayi kayanka kuma a aika maka kayanka. To haka zalika a Shin an buɗe irin wannan kwant na IAS, kuma a can Risi hallo an buɗe wannan kuɗin na IAS. Kai, ina ji kuɗin wannan wasu na da daraja sosai. To ya ce cuta wannan da Faransa take yi da fari, ta ce a cikin ton 1000 in ta je ta ɗauki kaya kamar kaɗa ta saida akan miliyar 1000, sai ta ɗauki miliyar 200 ta ba Mali, wanda ya saura nata ne. Miliyar 1000 sai ta ɗauki miliyar 200 ta ba Mali, wanda ya saura nata ne, saboda ita take garanti. To wannan ɓanna ce ya ce yanzu an fasa ta. Kuma an ce za a hudo fasfor na IAS. Ya ce wannan yana nuna cewa nan gaba in za ka shigo IAS sai ka ɗauki visa. Yanda muke zuwa muna ɗaukar visa a garin su Turawa, to su ma yanzu in za su zo nan sai sun zo sun ɗauki visa sun biya kuɗi sannan za su shigo mana. Abu Mabel Jawara ya nuna cewa wannan bankin da IAS za ta kafa banki ce ta transaction ta exchange monétaire ko exchange monétaire ko transaction monétaire. Ya ce kamar transaction ne za a yi da bankin. Kamar yanzu Nijar ba muna da uranium ba, to wanda yake so ya sai uranium sai ya tafi kamar bank ɗin wannan compte ɗin na namu wanda yake can a Dubai ko kuma Shin ko kuma can Russia, sai ya canza kuɗin shi ya yi commande ɗin shi. Sai a zo a yi passer par wannan bank ɗin tamu, a diba a gani wani kaya kuɗin da ya aiko na nawa ne kayan da yake so, kuma sai a aika mishi kayan. Kenan bank ɗin ta transaction ce.
Yawwa, ita ce za a kafa ta AES, ita ce za a kafa, ya ce a nan Mali. Ya ce to kuma baya ga idan ga haka nan, ya ce hulɗa da CEDEAO kamar an daina shi, saboda CEDEAO tana kawo asara ta miliyar 100 kowace shekara. Kowace shekara hulɗa da CEDEAO tana kawo asara ta miliyar 100. Ya ce alal misali kuka ɗauki lissahi yanzu kamar kayanka sun zo port in Cotonou, garin da ke da kwai port dai haka, ko wani Cotonou ko wani Lome ko Cote d'Ivoire, ya ce in ka tafi a zamne suke bisa port ɗinsu, ya ce suna da shari'a, ya ce tax ne za ka biya masu ɗimbin yawa sannan kayanka su. Ya ce to amma su in suka zo cikin garinka su yi yawo da motocinsu su yi abin da suka ga dama, ya ce ko biye ba su biya. Amma kai da kowane lokaci ka tafi ɗauka kaya can sai ka biya kuɗi masu ɗimbin yawa. Ya ce to wannan ne in aka lissafa shi a tambayi transitor, ya ce par an miliyar 100 ake asara. Miliyar 100 kowace shekara ake asara. Ya ce to ita CEDEAO ita take cin riba akan mu, amma mu ba mu cin riba akan ta. CEDEAO ita take da buƙatar mu, amma mu ba mu da buƙatar ta. Buba Mabel Jawara ya ɗauki misali, ya ce kamar yanzu aka diba Bamako Mali, zone ɗin nan ta Kita har wajen Kayi gaba ɗayanta, ya ce ƙarafuna ne. Sai ya ce yanzu ana iya zuwa a yi takarda da kamar 'yan Shana, saboda ƙarafunan wannan ana amfani da su a ce za a yi a wannan za a hiddo su a yi abin nan a yi montage ko kuma a yi kiran izin wannan ta motoci. Ya ce to wannan shi kaɗai yana iya kawo 5000 emplois, yana iya kawo aiki dubu nawa ne? 5,000 ko 5000 emplois, 5,000. Eh, ya ce to kamar irin wannan ayyukan ne ake so a yi. Yanzu alal misali ƙarhe wanda ke da kwai Mali fer, akwai fer da yawa a Mali. Ya ce to sai a kirawo société chinoise a yi takarda da su su zo su huɗu wannan ƙarhen kuma su yi implantan usine ɗin a nan saboda mutanen mu su samu aiki, kuma sannan a zanke motoci da ƙarahuna. Ya ce to wannan in aka yi shi, wannan shi kaɗai yana iya kawo 5000 emplois. Eh, emploi 5,000. Eh, shi zai iya kawowa. Yawwa, ya ce to kamar irin wannan harkokin ne ake so a yi.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta bayyana aniyarta na ƙarfafa hulɗar cinikayya da ƙasashen Algeria da Libya da kuma Morocco, ta yadda za ta riƙa amfanuwa da tasoshin ruwan ƙasashen domin shigo da kaya daga ƙetare zuwa gida ko kuma fitar da kayan Nijar zuwa kasuwannin duniya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Nijar ta ƙauracewa shigo da kaya ta tashar ruwan Kwatano da ke zama mafi kusa ga ƙasar. Wakilinmu a Yamai, Garzali Abdu Tasawa, na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun dai bayan matakin takunkumin tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS ta saka wa Nijar bayan juyin mulki wanda ya haramta wa Nijar shigo da kaya ta tashar ruwan kwatanin ƙasar Benin da ke zama tashar ruwa mafi kusa ga ƙasar. Mahukuntan ƙasar ta Nijar suka dukufa wajen lalubo sabbin hanyoyin sauƙaƙa shigo da kayan 'yan kasuwar Nijar zuwa cikin gida ko fitar da su zuwa ƙetare. Akan haka ne bayan tashar ruwan Lome ta ƙasar Togo, gwamnatin ƙasar ta sanar da shirin soma amfani da tashoshin ruwan ƙasashen Algeria, Libya da Morocco a cikin wannan aiki. Sai dai Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa ta Siyan, na ganin tashar ruwan Alje ita ta fa'ida, amma ita ma na buƙatar ɗaukar mataki.
Ka san Algeria ita daman ta yi hanya har bakin iyakarta, ina ganin kilomita 110 ne suka yi saura mu ma a nan Niger wanda za mu haɗa, wanda ko da ba a yi kwalta ba in aka yi latiriti mai kyau, to insha Allah duk kayan da suka hito mana ta hanyar Algeria za su zo mana da gaugawa fiye da kayan da suka hito mana ta hanyar Cotonou ko ta hanyar Lome, tunda wannan sai an kewaye Afirka ne sannan a kai kayan a ajiye su nan. Kuma abin da ya hito daga hanyar Algeria ba a wuce sati ɗaya in kayan sun taso daga Europe za su shigo a cikin ƙasar mu Niger. A matsayin mu na 'yan kasuwa mun karɓi wannan shawara, za mu zamana mu gani kaka za mu yi mu kwatanta ma ita kuma gwamnati yadda za ta daidaitar da wasu al'amurra kamar al'amari na tsaro, na gyaran hanya, ya zamanto babu cin hanci da yawa saboda abubuwan su ta yi daidai.
Shi ko Malam Isufu Bubakar Kado, masanin tattalin arziki a jamhuriyar Nijar, cewa shirin na da muhimmanci ga tattalin arzikin Nijar, amma kuma yana cike da ƙalubalai.
Ita Algeria tana da 'yan matsala tsakaninta da Mali. To nan ne nake ganin Nijar da wuya ta ce ta yi hudda da Alger in dai ba samu an kai an ka sassanta ba. Amma shawarar da zan ba da bisa Algeria, a yi hattara. Libi ciwon gafar na Bangazi, to inda matsalar take, kaga daga Bangazi zuwa Agadas akwai nisa, kuma akwai matsala ta tsaro. Muna tsoron a fara kasuwancin 'yan ta'adda a zo ana tare motocinmu ana gurzala musu.
Gwamnatin ƙasar ta Nijar ta kuma sanar da shirin sabunta illahirin yarjejeniyoyin cinikayya da ma na haƙar ma'adanai waɗanda suka haɗa ƙasar da waɗansu kamfanoni da kuma wasu ƙasashe na ƙetare. Kuma Malam Bubakar Ilyasu na ƙungiyar Rotab da ke sa ido kan aikin haƙar ma'adanai a Nijar ya zano waɗansu daga cikin yarjejeniyoyin da yake ganin akwai buƙatar Nijar ɗin ta sabunta su.
Ƙasar Nijar ta rattaba ma yarjejeniya guda 141 na haƙo ma'adanai, na haƙo uranium guda 22, na haƙo zinariya da wasu ƙarahuna da ake iya tarda tare da zinariya guda 81, akwai na gawayi 22, ta harkar man feta wajen guda 11, kuma akwai waɗanda aka yi ma gyaran huska guda 5, abin da ake ce ma avena. Don mu a namu gani waɗannan duka yarjejeniyoyin a bincika.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga yadda gwamnatin mulkin sojan ƙasar za ta soma aiki da tashoshin ruwan ƙasashen Larabawan na arewacin Afirka da kuma sabunta yarjejeniyoyin ayyukan haƙar ma'adanai a ƙasar. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan. Mai sauraro, ƙarshen rahotannin da ka saurara a cikin wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da 3 ga watan Janairun da muke ciki na sabuwar shekarar 2024, kan abubuwa da suka shafi jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, musamman akan batun sabon kuɗin da ake shirin fito da su a yanzu haka, wanda tuni dai lamari ya yi nisa. Sai dai a yanzu haka rahotannin da muka samu, kamar yadda kuka ji, ana tattaunawa kan batun canjawa kuɗin suna daga Sahel ya koma wani suna da zai bawa kowace ƙasa damar shigowa cikin wannan haɗaka, domin asalin farko an yi wannan kuɗi ne don yankin Sahel ɗin, yasa aka sa wa wannan kuɗi suna Sahel. Sai dai yanzu haka dai rahotanni da suke iske mu ana tattaunawa akan wannan batu na suna da aka sa wa kuɗin AES ɗin. Amma dai Mali da Burkina Faso da jamhuriyar Nijar tuni haɗakar dai ta yi nisa. Sai dai a yanzu haka ƙasar Gini, Algeria da Libya su ma na ƙoƙarin shigowa cikin wannan haɗaka. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya dafa wa yankin Afirka baki ɗaya, ƙasashen al'ummar musulmi na faɗin duniya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo mai kowa mai komai da ya zaunan mana da su lami lafiya, ya kuma kawo mana yalwar arziki da tattalin arziki da wadata a duk inda al'ummar musulman suke. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika za mu so mu ji kwamen ɗinka ko kuma tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan sahihiyar tasha tamu mai albarka, wacce ta cika wajen kawo muku labaran duniya da ma jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso wanda suka inganta. Muna godiya tare da fatan alkhairi. Da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.